الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ainihin sake saduwa a cikin wannan dandali mai albarka, wato ainihin da yau za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi wato cutar asma. Kasancewa yawanci wato akan turo saƙonni wanda ainihin ake yawan tambaya dangane da maganin da zai iya ainihin warkar da ainihin cutar asma. Saboda a kodayaushe abin da likitoci suke cewa wato ainihin cutar asma ba ta da ainihin magani da ainihin ke iya ainihin kawar da wannan cutar gabaki ɗaya. Wanda a ɓangare na biyu malaman musulunci kuma suke karyata wannan zancen cewa babu shakka cutar asma tana da ainihin magani da take iya warakar da ainihin wato wannan cuta din. Balma ba ainihin wato cutar asma ba, babu wata cuta da dan adam yake fama da shi wato face a cikin musulunci idan aka koma a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ainihin binciken da malaman musulunci suka yi, face an samu maganinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wata cuta face wannan cutan tana da ainihin maganinta. A ƙarƙashin wannan hadisi kenan za mu iya karyata likitoci akan cewa cuta kaza ba ta da magani ba gaskiya ba ne. Wanda a kodayaushe muna fada wa mutane hatta cutar AIDS tana da magani. Kuma alhamdulillahi a ƙarƙashin wannan cibiya ta As-Salafi Islamic Medicine Center mun ba wa mutane kusan guda uku wanda alhamdulillah dukkansu kuma an je an yi gwaji kuma an samu ainihin wato waraka. Da dama daga cikin likitoci na musulunci sun ba da magani an samu waraka. Da haka a kodayaushe muna karyata irin wa'annan zantuttuka din. Kamar yadda muka yi bayani, yau za mu yi magana akan cutar asma, la'akari da irin sakonnin da muke samu ta ainihin inbox da kuma ainihin ta hanyar wato WhatsApp dinmu. Da haka muka buƙaci mu fito mu yi muna bayani dangane da wannan. Kamin mu fara bayani, kada mu manta muna wannan bayani ne daga ainihin cibiyar nan ainihin mai suna As-Salafi Islamic Medicine Center. Kada mu manta ga nambobinmu a baya wanda ainihin za mu iya ainihin ɗauka, za a iya ɗauka in ya so a tuntube mu dangane da ainihin wasu bukatu da ake da shi. A wannan cibiya tana ainihin hada magunguna na musulunci kamar idan muka yi la'akari da wannan magani na da ainihin ilajul jinni wa sihir wanda ya shafi ɓangaren ko shafar jinnu ko sihiri. Wato ainihin muna da magani, muka mun fitar da wannan magani ta yadda ainihin muke bayarwa ga ainihin wanda ke buƙatar ɗaya, muna ainihin wato bayarwa wanda ke buƙatar shi akan tsari muna bayarwa. Ga wani kuma a nan baya mai suna ainihin Nuru Shifa, sannan ga ainihin su a nan Harikul Jinni, muna da su kala-kala. Ga nan a nan baya a Sarimul Maslul. To wa'annan magungunan baki ɗaya da sauransu, akwai man shafawa irin abin nan skin lightening cream wanda ainihin wannan ainihin wato cibiya take ainihin ta fitar. Sannan akwai Vaseline na musulunci, sannan akwai magunguna dai daban-daban irin su man gashi da ke ƙara wato gashi tsayi da kuma tsantsi da laushi da kuma ainihin kashe ainihin dandruff wato amosanin kai. Sannan muna da magungunan da suka shafi ɓangaren maza waɗanda su ba sa iya zuwa tsawon ainihin zango da sauransu. Ya danganci irin abin da ake buƙata, maganin da mutum ke buƙata, ko da ba mu ainihin yana da bukatan ainihin wato da ya riga ya faɗa muna ga irin nau'in abin da yake buƙata, muna iya fitar masa da wannan maganin bayan mun daidaita da mai shi. Kamar da muka yi bayani yau, bayanin da za mu yi zai yi la'akari ne dangane da ainihin wato abin da ya shafi cutar asma. Cutar asma babu shakka yana da illa ƙwarai da gaske, kamar yadda masu fama da shi suke iya ainihin suke sanin irin halin da suke shiga ciki na ɗauke numfashi idan suka shanshani ko suka shaki ainihin ƙura da sauransu. Kai tsaye kada mu bata mana lokaci, ga magunguna kala uku da ainihin za a hada su da izinin Allah in aka yi wata 3 cur ana amfani da su ba tare da an samu gibi na sati ɗaya a tsakani ba, da izinin Ubangiji za a rabu da shi kwata-kwata kwata-kwata da izinin Allah. Na farko, kamin mu yi bayani, ki ɗau bironki ko ka ɗau bironka ka fara rubutawa. Na farko a samu zuma. Na farko zuma, tatacciyar zuma kofi ɗaya. Tatacciyar zuma kofi ɗaya.
Na biyu, a samu ruwa lita 1, shi ma ruwa mai kyau, tsabtataccen ruwa lita 1. Sannan na uku, a samu jar albasa, a samu jar albasa guda biyu. A kiyaye lissafin nan: zuma kofi 1, ruwa lita 1, albasa, jar albasa nan shi ma ainihin wato guda biyu. Idan aka samu waɗannan guda uku, to madalla, magani ya hadu. Yadda za a yi amfani da shi shine, na farko za a ɗora ruwan a kan wuta, sannan sai a yayyanka albasa din, wannan albasan da muka yi bayani a kansa, a zuba a ciki. Sai a zuba ainihin albasan a ciki, sai a bar shi a kan wuta din har zuwa tsawon minti 5 zuwa minti 8 kenan ya fara tafasa kenan, ko in ce ya tafasa minti 5 zuwa minti 8. Kamin a sauke, bayan ya tafasa daga minti 5 zuwa minti 8, kamin a sauke sai a ɗau wannan wato zuma din, wato kofi 1 din, sai a zuba a cikin wannan wato ainihin wato wannan wato haɗi din da aka ɗora a kan wuta din. Idan bayan an zuba, sai a sauke shi. Daga nan sai ci gaba da ainihin tafasa tare da zuma din baki ɗaya a kasa kenan. Bayan ya huce, idan ya huce, sai a samu ƙaramin kofi. Ƙaramin kofi, misali bari mu ɗauko misali irin wannan kofi, misali kamar irin wannan, cikin wannan sai a sha da safe, cikin wannan sai a sha da yamma. Idan ba a samu irin wannan kofi ba, sai a samu kofi ainihin wato irin kofin glass, irin masu sayar da atayi ko masu shan atayi ko masu sayar da shayi, masu yawon shayi a buta, irin wannan kofin tasu ya wadatar. Sai a yi amfani da shi a sha kofi ɗaya da safe kamin a ci abinci, sannan kofi ɗaya kamin a je a kwanta. To in aka sha shi kamin a kwanta, wato kada a ci wani abu mai nauyi, sai dai ruwa, babu laifi za a iya ci gaba da shan ruwa kamin a kwanta. Da safe kuma kamin a ci abinci dai, in aka sha shi a bar shi kamar minti 5 zuwa minti 10, sannan idan ana bukatan abinci sannan a ci. Wannan shine kaɗan dangane da abin da za mu iya kawo muku a yau da izinin Allah. Kada mu manta wato wannan sako din, wato ainihin dukkan wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore masa ya kai gare shi, shi ma ya yi ƙoƙari ya tura shi zuwa ga wasu wato 'yan uwa musulmi waɗanda su ma za su amfana daga ainihin gare shi. Sannan kada a manta, idan aka saurari wannan sakonnin ko wannan sako din, akwai inda ake danna subscribe. A danna shi wannan subscribe din, wanda zai nuna cewa nan gaba ana iya samun karatuttukan da ainihin ko da bayanan da za mu rinka yi yau da kullum ba tare da ainihin sai kuma mutum ya sake biyowa ba. Duk sa'an da muka sanya ainihin sabon karatu zai rinka zuwa muku kai tsaye. Sannan akwai ta kararrawa kusa da ita, sai a danna ta, wanda ita amfanin wannan kararrawa din, duk sa'an da muka sanya sabon karatu, wato za ta yi ƙara kamar alarm, sai ta nuna muku cewa wato ainihin mun sanya sabon karatu. Sannan akwai inda ake danna like. Dan girman Allah taimaka mana a wurin danna wannan like din. Da fata ainihin Allah ya sa mu amfana baki ɗaya, sannan ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.